Wa Allah madaukakin sarki wanda ya cancanci dukkanin godiya da dukkanin yabo da dukkanin jinjina, kasancewarsa mahaliccinmu mai iko da yadda ya ga dama da mu, kuma ya sahale mu cikin masu imani musulmi wanda suke amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A daidai wannan lokaci yau muna 24 ga watan Ramadan 2025, wanda ya daidai da hijiran manzan Allah 1446, a watan March, a wannan masallaci na zawiyar Maulanmu Sheikh Ado Musa, Allah ya kara masa rahma, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka ɗauko mun idar da Suratul Bakarati, yanzu muna cikin Suratu Ali Imrana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, an fara kaman za a yi kaman ba za a yi ba. Yau gobe muke kyakkyawan fatan za mu rufe wannan karatu namu. Muna fatan Allah ya mana albarka a cikinsa. Abin da ya zama mun yi kusakurai kuma Allah ka yafe mana, wanda muka faɗa daidai kuma Allah ka ba mu ladan shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A koda yaushe muna samun ƙwarin gwiwa, musamman kasancewa muna gabatar da irin wannan karatu tare da masoya a iyayenmu, malamanmu da abokanmu baki ɗaya wajen dafawa a cikin wannan karatu da muke gabatarwa na Alkur'ani. Duk da cewa Alkur'ani duk wanda ya masa hidima shi ya samu alkhairin yin wannan hidima. Hakika ba shaksiyanmu ko zatinmu ba ne. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin wato manya-manyan almajiran malam, wanda uba ne gare mu, Malam Adamu Miri. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin Suratu Ali Imrana, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari akan cewa ya yi sharaɗin yin nasara wa al'umman annabi ga baki ɗaya za a zace da yin nasara matukan an riƙi haƙuri kuma an riƙi tsoron Allah. Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu tsoronka. Na'am, akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Allah.
والله غفور رحيم.
Allah. Allah madaukakin sarki, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a na Allah ya yafe ma wa'inda suka aikata abubuwa mara kyau a yakin Uhudu, lokacin jini na zuba a goshin manzon Allah, annabi yana tare jinin har aka samu wasu daga cikin sahabbai wanda ya dace ya roki manzon Allah yana son ya share wa annabi jini. Manzon Allah ya ce wannan jinin ina tare shi ne saboda kada ya sauka ƙasa Allah ya fusata ya kifa al'umman duniya, domin idan Ubangiji ya yi fushi da abin da aka yi mini to ban san me zai faru ba. Wannan sahabin yana tsotsa jinin annabi akan zai zubar, sai gashi kuma yana tsotsa jinin, manzo Allah sai ga bai zubar ba. Annabi sai ce ya na kaman kana kwankwada? Ya ce ya Rasulullahi, ai jinin ka ba na zubarwa. Manzo Allah ya ce kayi rabo, duk wanda jininsa ya cuɗanya da jinina shi da wutan jahannama har abada, shi da wutan duniya ma har abada. Domin akwai irin su Malik ibn Sinan, shi ma ya sha jinin manzan Allah, jinin ƙaho ma na annabi, amma da ya sha jinin manzan Allah yake cewa wailul linnasi minka wa wailul laka minan nasi. Yace mutane sun shiga uku, ka sha jini na to kai ma ka shiga uku da mutane su ma sun shiga uku da kai, domin zaka dinga ganin har-hara ta ko ta ina, kuma zaka dinga tsallakewa ta ko ta ina, ba wanda zai iya cutar da kai, amma zaka ga kiyayya, zaka ga soyayya. Wannan dai tabbata saboda ka cuɗanya da wannan jini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To manzo Allah sallama sai ta kai ga kuma ya zo ya ga abin da aka yi wa sahabbansa, Domin shi annabi da yawa fushinsa akan Allah ne. Annabi bayi taɓa fushi akan kansa. Za a kai ga balarabin ƙauye zai zo ya shaƙe manzan Allah, ya shaƙe shi. Amma manzan Allah in an shaƙe shi, balarabe ne ya zo shaƙe shi ya zagi kakanninsa da iyayensa, amma manzan Allah murmushi yake yi. Ya zo ya riƙe kwalan ma'aiki yake cewa antum bani Abdul Muttalib qaumun mutal, ko ɗin nan dama masu kaza kaza ne. Ya kawo wani mummunan sifa ya jingina wa zuri'an manzan Allah. Sayyidina Umar shine wanda ya zara takwabi ya ce kai makiyin Allah, daga hannunka a wuyan manzan Allah, ko yanzu nan in zubar da kanka. Annabi ya ce haba Umar, ya kai ka razana shi, ka bar shi mana. Annabi shi ke ba da haƙuri, an mai abin da ba daidai ba. Amma da al'umma da su cutar da annabi ta hanyar taɓa zatin Allah Maɗaukakin sarki, to annabi bayi bari. To yau gashi an cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar taɓa wanda suka saba ko kuma wanda suka biyayya wa Allah Maɗaukakin sarki, suka saba ma hanyar ɗagutu, suka yi imani da shi, an musu kisa kuma an musu yankan gunduwa gunduwa. Wannan abin ya fusata manzo Allah. Shine annabi yake cewa to wallahi zan ɗauki mataki. Allah ya bashi haƙuri. Annabi kuma sai yake cewa to yau wasu irin mutane ne wa'innan wanda har za su iya rotsa kan manzansu annabi Muhammad, kuma suna tsammanin cewa za su je wajen Allah su samu rahama. Wasu irin mutane ne wannan. To shine Allah yake cewa manzo Allah kai haƙuri, lamarinka baya hannunka. Idan so kake a ɗau mataki na a yafe musu, mu za mu yi. In so kake a ɗauki mataki na a hukunta su, mu za mu yi. Domin me yasa? Walillahi ma fi samawati ma fi ardi. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai da mallakansu da halittansu da bautansu, dukkan mulkinsa na hannun Ubangiji madaukakin sarki. Ya gafiru liman yasha, wa Allah yana gafarta ma wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya so. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wallahu gafurur rahim, sai dai Allah mai gafara ne mai jin kai, kamar yadda ka nema Allah zai musu rahama. Allah ka mana rahama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah. Allah. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kwanda kai imani, la ta'kulur riba, kada kuna cin riba, ad'afan, kuna ribanya cin riba din, mudha'afa, abin ribanyawa. Wato a zamanin ma'aiki annabi ya haramta cin riba. Mun sani Allah ya mana bayanin cewa innal ladhina ya'kuluna riba ala yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Wanda suke cin riba ranan kiyama da su tashi kamar mai farfadiya a nan duniya. Da su tashi suna cikin tashin hankali da magagi da yanayi, su tashi su faɗi, babu nasara a cikin tsarinsu. To sai ya zamto sai ya zamo sun ƙara wani tsari na riba. Riba kala biyu ne, akwai riban nasi'a, akwai riban ziyada. Akwai riba ne wanda za a yi na jinkiri, akwai riban da za a yi na ƙari a yanzu yanzu. Riban ƙari wanda mun sani shine ana yin sa cikin dukiya ko cikin wani abu. Riban nasi'a kuma ana yin sa ne akan karɓan bashi da biyansa. To da abin da ya zo sai suka canza wani tsari, sai ya zama wannan riban ya fi muni, domin idan aka ɗauki ayan tana haramta riba ne ko a wani siga riba ya zo. Shi yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, la ta'kulur riba, kada ku yadda ku ci riba ad'afan, kuna masu ribanya cin riba, mudha'afa, masu ribanya ci. Wato ta hanyar da yanda suke yi, idan ka karɓa bashin mutum a riban nasi' kenan, ka karɓa bashin mutum misali naira 500,000, to idan shekaran da aka zo zai biya ka yayi, idan bai biya ba sai ya ce maka to shikenan yanzu bashin nan tunda baka biya wannan shekaran ba, dama nawa ne riba? Sai a ce naira 50,000 ne. Sai ce to shikenan mu ƙara ma shekara ɗaya mana, ta ƙara 50,000. Sai a ƙara shekara ɗaya, yanzu kuɗin shi shekara ɗaya zaka bashi dubu ɗari nawa? 600. Idan shekara biyu ta yi ka zo baka bayar ba, sai ce a to ai ba matsala, 600,000 yanzu ya sake samun ƙari, mu kai shekai 700,000 mana, shekara na uku sai ka biya ni. Sai ka ga daga 500,000 sai aka yi 1,500,000. Wani ma sai ga bashin ta zo ta ninka ta yi dubulin, wane jari wane ne ba. To sai Allah ya ce to wannan kan bam yadda da shi ba.
Domin wannan ya zama adhafan mudha'afa, an ci, an ci, an ƙara ci, ana ci. Kuma shine haka riba yake a yanzu. Duk shekara za a ƙara ma riba, wata shekara a ƙara ma riba. Turawa da riban yayi yawa, Allah ya hana su, sun ƙi. Za ka ga sabon moto gal a Turai da yawa, za ka gan su moto sabo gagal. Sai ka ga mutum bata ji jiki ba, bata fi shekara 10 ba ko 20. Na ka san mu anan namu yanzu sai na shekara 20 ɗin ake yin su yanzu ko? To wata bata shekara 10 ba, wata 5 ma, amma da ke ya ci ta da riba da tsarin da bata kamata ba, yana cikin tafiya kawai sai ya fita ya bar motar kawai ta wuce, ya cire lamba, ya cire komai. Wai shi a wajen shi idan an zo zai ce ta yi hatsari ne. Yana cikin tuƙi ko sai ga ya buɗe ƙofa, in ya duba gabansa da bayansa ba kowa, kawai sai ya fita ya faɗi ya kukkuje, ita kuma ta tafi ta je ta gangara ta faɗa rami. Dalilinsa shine shi a haka ya kuɓuta daga riban. Sai da sukan ci riba ne, komai riba, gida riba, moto riba, abin hawa riba. Shi yasa a yau ka sauka Turai, in dai ka cancanta da cewa kana da mazauni, kana da sana'an yi, to za a iya ganin ka da sabon moto mai tsadan da dai ka shekara 20 baka tara wannan kuɗin ba. Za a iya ganin ka da gida dan da su baka ribansa, komai riba dai za su baka. To shine Allah yake cewa wannan riban la ta'kulur riba, kada ku ci riba. A nan la ta'kulu yana ma'anar la ta'khuzu, kada ku karɓi riba. Abu'afan, kuna masu riɓanya cin riba din, mudha'afatan, kuna masu riɓanyawa. Allah ya tsare mu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bar cin riba, la'allakum tuflihuna, domin in kun bari za ku rabauta. Kamar yadda kullum muke maimaitawa, idan Alqur'ani ya ce la'alla yana nufin littahqiq ne, la litaraji. Idan Qur'ani ya ce ta yi ku zama kaza, ma'ana idan kun bari za ku samu rabo. Allah ka samu cikin masu rabo. Na'am.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah. Ubangiji ya ce idan kun kiyaye cin riba za ku samu rabo, sannan kuma ku ƙara da tsoron Ubangiji. Wattakun nara, ku ji tsoron faɗawa wutan jahannama. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah kai, ku ji tsoron Allah ta hanyar barin yin riba ɗin. Kuma wattakun nara, ku ji tsoron faɗawa cikin wutan jahannama, wanda wutan nan Allah ce uiddat lil kafirin. Ba a yi wuta domin ku muminai ku shiga cikin wutan jahannama ba. Allah ya yi wuta ne domin kafirai. To kai mumini idan an ganka a wuta shishigi ya kai ka. E, kamar yanzu ranar lahiya ne sai a ga kare an yanka shi, an jeme shi, ana babbaka shi. To ka san cewa shishigi ya kai kare ba, ba neman nama ba. To duk muminin da ka gansa ya faɗa wutan jahannama, ya je gidan da ba nashi ba ne. Dukkaninmu manzon Allah ya ce kowa yana da gida a wutan jahannama, kuma kowa yana da wuta a aljanna. Na da gida a aljanna, na da gida a wutan jahannama. Idan har aikinka na alkhairi ya rinjaye na sharri, to gidanka na jahannaman nan yana nan, sai a nema a ba wa makwabcinka, a ƙara mai azaba kan azaba. Idan kuma ka dace gidanka na aljanna, to kaga ka samu rabo, ka samu cikakkiyar dama. To mi ƙoƙari alkhairinmu ya rinjayi sharrinmu, domin musulunci ya fi amfani da percentage ne kaɗan, 1/10 idan mutum ya samu to ya shiga aljanna. Shi yasa musulunci bai tsananta mana ba a lokutan ibadun da aka gansu ba su da yawa, amma kuma aikin sai tarin lada. To duk wanda yake al'umman manzan Allah kaga yake shiga aljanna, to shi ya ga dama. Domin manzan Allah wata rana ya tara sahabbai suna ta mamakin girman aiki. An ce a yi zakka, an ce a aikin hajji, an ce a yi kaza, an ce a yi kaza. Wani sahabi ma ya ce ya Rasulullahi, ni fa ayyukan nan ya mun yawa, an ce kaza, an ce kaza, wanne ne zan yi? Annabi ka nuna min dan kankani wanda ni in nayi kawai shi zan shiga aljanna. Annabi ya ce je kai ta zikiri, in kai ta zikiri zaka shiga aljanna. Wani ya zo ce ya Rasulullahi, ni ka bani wani abin da ni kadai ne zan je ina yi. Annabi ya ce masa ka je kai subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wani ya dawo ya samu annabi, annabi kowa annabi na bashi. Kai ranar manzo Allah sai ya ce musu wai kuna ta mamakin shiga aljanna, menene na damuwa a ciki? Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce to ai aljannan da kuke damuwa kowanne a cikin ku zai shiga aljanna sai dai wanda yaki, amma duk wanda ya so a cikin ku to zai shiga aljanna. Da annabi ya gaya musu wannan sai sabbai suka ce ya rasulullahi, yanzu dukkaninmu da mu shiga aljanna? Annabi ya ce eh, amma sai wanda yake. Suka ce wa man ya aba ya rasulullah? Aljannan A ce a shiga ya maki, ai annabi ba mu ganin wani zai ki. Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya yadda bi ni cikin abin da na umarce shi, cikin abin da na sa shi, manzo Allah ya ce wannan ya shiga aljanna. Ba wai zai shiga aljanna ba, ya shiga aljanna ne. Amma wa man asani, duk wanda na masa umarni ya kibi, na ce yi kaza ya ce ba zai yi ba, ya ce to wannan ya ƙi ya shiga aljanna da kansa. Ba wanda yana shiga aljanna, shi yana kansa shiga aljanna. Ashe wannan yake nuna mana cewa aljanna an riga an yi ta dammu ne. Aljanna na masoya annabi Muhammadu ne, aljanna na masu biyayya wa manzon Allah ne, aljanna na masu yin da'a wa annabi Muhammadu ne, aljanna na wanda suka yarda da su bi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ne. Duk wanda kaga ya shiga wutan jahannama gardama yayi. Babu wanda wutan jahannama Allah ya tsaga rabansa in yana al'umman annabi, sai dai in yayi gardama ya shiga da kansa. Amma sharaɗi ne, wutan jahannama an kewaye ta ne da abubuwan da rai take so. Ita kuma aljanna duk abin da ƙasar rai bai so, to aljanna ba tana son wannan abin. Shi yasa manzo Allah ke cewa hujibatul jannatu bil makarih wa hujibatin naru bis shahawat. Aljanna an kewaye ta da duk abin da ranka baya so, duk abin da ranka baya so. Dan adam yana son ya wandare ya gandare, ma'ana ya zauna ya sakalkalce ya ware ya ce shi ya huta. Ita kuma aljanna ba ita dan haka ba, sai ga wanda ya zage damtse ya tsaya dare da rana, ana al-laili wan nahari, dare da rana yana karanta alqur'ani, ya zamo cikin sujjada, ya zamo cikin haƙuri. Ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Ya zamto yana da haƙuri, yana ƙoƙari wajen ya dage, wajen ya tsaya yi ƙoƙari. Wannan shi aka yi wa aljanna. Ita kuma wutan jahannama tana nan a wajen sha'awa. Daga lokacin da ka ji kana kwaɗayin ka kashe wani, to wutan jahannama tana kiranka. Daga lokacin da ka ji kana kwaɗayin ka keta alfarman wani, wutan jahannama tana kiranka. Daga lokacin da kana son cin amana, wutan jahannama ne ke kiranka. Shi kuma zuciya sai Allah ya yi shi yana son wa'innan ayyukan. Zuciya duka wannan abubuwan shi yake so. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya sa duk abin da zuciyan yake so wutan jahannama ta ɗabi wa'innan abubuwan. Amma abin da zuciya bai so nan ne aljanna yake so. To saka hakikatan mu yi ƙoƙari muna kwatanta zuciyarmu. Shin kaza da za mu yi, abin da za mu yi, shin haka zuciyarmu ne yake mana kiɗanye ko kuma Allah ne subhanahu wataala? Idan Allah ne yake sa ka, to za ka ga cewa abu ne wanda ba lallai shi kake so ba. Domin daga ciki shine yanzu kamar kana bacci kawai ka tashi ka ce kai sallar asubahi, ka san shaidan da ya zo da babban bargo yana ka kwanta, kai haƙuri, kwanta tukunna, yi haƙuri, yana lallabin ka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shaidan idan asubahi ya zo, yanda uwa take kama jariri tana ɗan bubbugan bayansa don ya ji daɗin bacci, to haka shaidan yake bi yana yi wa mutane, yana ɗan bubbuga, ci gaba da baccinka, ba komai, ba komai. Sai da wai ya san zaka samu rahaman Allah. Allah ya tsare mu, Allah ka ba mu rahamanka. Allah ya ce uiddat lil kafirin, wutan jahannama ba a yi dan muminai ba, an yi shi ne dan mutane kafirai. Allah ya taimake mu. Su ko muminai me aka yi musu? Allah ya ce wa atiullaha, ku bi Allah, war rasul, ku bi annabi Muhammad. Allah yana yin magana irin wa'innan waje biyu. Wani waje ya ce wa atiullaha wa atiur rasul, wani waje ya ce wa atiullaha war rasul. Idan ya ce wa atiullaha war rasul, ku bi Allah da annabi, yana nufin kawai umarnin annabi umarnin Allah ne. Saka idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kaza, to wannan abin kawai Allah ne ya faɗa. Idan kuma Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasula, ku bi Allah fi ma amara, atiullaha fi ma amara wa atiur rasula fi ma amara, ma'ana ku bi Allah ku bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nufin cewa biyayya din ya zamto biyayya ce ta gabaki ɗaya. Yana nufin cewa duk abin da annabi ya faɗa, ko da Allah ne ya mai wahayi, ko da dai kawai ne, in dai kai ka ji a bakin annabi Muhammadu kawai kai biyayya. Domin Allah ma ya riga ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ka sa mu yi biyayya wa manzon Allah. To Allah ya ce idan har kuna son aljanna, wa ati'u Allah war rasul, ku bi Allah ku bi annabi Muhammadu, la'allakum turhamun. Ta iya yiwa in kun yi hakan Allah subhanahu wataala ya ji kanku. Allah ka ji kanmu. Sari'u ila magfirati.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah. Ubangiji ya ce sari'u, ku yi gaggawa. A wani kira'an ana ƙara wau, wa sari'u, ku yi gaggawa, ila magfiratin, domin neman gafara, min rabbikum, na Ubangijinku. Allah ka bamu. Nan Allah sai ce wa sari'u ila magfiratin ko sari'u ila magfiratin, yana nufin ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara. A nan ba neman gafara ba wanda zai fita neman gafara yana gani ko sababin neman gafara ake nufi, ba neman gafaran ba. Ma'ana sari'u ila dalabi sababil magfira, ku fita ku nemi gaggawa domin neman dalilin da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, ta hanyar yin ayyuka nagari. Duk aikin da zai sa Allah ya maka rahama, to kai ta ƙoƙarin yin wannan aikin. Wannan yana sa in mutum na da niyyar yi ma, to Allah ya rubuta masa ladan wanda ya aikin. Allah ka bamu. Wajen natin, ku yi gaggawa wajen neman aljanna wanda ardu has samawati wal ardu, faɗin aljanna shine sammai da ƙasai. Wannan yana daga cikin tashbihi ne wanda aka yi shi wato sakakken kawai tashbihi ne, ba a wani bukatan yin wani abu. Allah bai ce wajannatin arduha ka ardis samawati ba, sai ce ardu has samawati wal ard. Ku je ku nemi aljanna wanda tashbihul balik kenan. Aljannan nan ardu has samawati wal ard, fadinta shine girman sammai da kasai. Allah ya ce uiddat lil muttaqin, ita kuma an yi ta ne ga masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin su. Girman aljanna da fadinta, hadisai sun zo daban-daban. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa wajen da bawa mumini yayi imani da Allah ya dace ya shiga cikin aljanna, duk muminin da imani da Allah ya dace ya shiga cikin aljanna, annabi ya ce wajen kawai da za a rataya bulaliyar dokinsa ya fi girman duniya ga baki ɗayanta. Amma duk yadda za a faɗa maka a kwalwa ba za ka gane ba. Amma su turawa a yanzu da masana geographies da wanda suka san physics ko kuma wanda suka san ilimin kimiyya kawai gabaki ɗaya jumlatan, suka bibi wani ilmul kaun, sun yarda da wannan abin hadda ƙari, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gigita su sabida injiniyoyi da wato da na'urorin da suke bincike wajen su gano girman duniya da abin da ke saman duniya da abin da ke ƙasan duniya, sun gajiya wajen ganowa. Domin abin da yanzu suka gano cewa wannan duniyan namu, akwai wanda suka ce za a saka ta a cikin rana har so kusan miliyan kusan 4 ko miliyan 6, wannan duniyan namu. Ita kuma akwai wata tauraruwa ƙwaya ɗaya za a saka duniyan mun nan a cikinta har kusan so biliyan 1. Kuma duka wayannan suna cikin galaxy ɗaya ne, taurarin nan suna nan sun fi tauraro biliyan kana kallon su. To idan aka kuma koma sun ce sun gano galaxy galaxy, ma'ana duniyan da ke kullace da duniyanmu da taurarin da rana irin wannan, a sake wani galaxy sun gan shi, wai sun gano yanzu sun gano guda biliyan 4. Wayannan fa duk gaba ɗaya wannan duniya ɗaya ne, amma tunaninsu ya ƙure, suka gagara ganewa, na'uransu ya gagara fahimtan me abin yake faruwa. Za a ce na'ura mai tafiyan haske ya yi tafiya shekara na kaza, amma kuma ka ga gabaki ɗaya tafiyan ana bayanin duniyan nan ne har yanzu. To idan ana maganan duniya kawai ta gajiyar da kwakwalen na'urori da masu bincike, har yanzu bincikensu sun kawai tsaya akan cewa akwai awalim. In an ce alam shine duniyan mun nan da duniyan mu, taurarin mu, ranakun mu, wanda ake maganan duniyan mu ɗan kankanuwa ce. Da ana karanta a hadisai, wasu ma karanta suke su ce kai wannan hadisin an yadda a ce annabi ya faɗa, sai gashi kuma su sun zo sun tabbatar. Manzo Allah ce idan aka ɗauki duniyan nan aka ɗauke ta aka hurga ta akan al'arshi ko akan kursi, kaman kwandala ne ka hurga a jeji, da ka iya samuwa sai ka sha wahala. A hau jirgin sama a hurgo kwandala a jeji a ce ka je ka nemo, ai ka tsufa kafin ma ka sauko wani ganye halaniran yana zuwa ya tashi hankalin wani ganye, ganyen ya kifa shi. Saka duk kai ta yawon ka karare ba za ka samu komai ba. Shi ita kuma kursi din in an ɗauke ta aka saka ta, ita ma haka take a cikin al'arshi. To ita kuma aljanna wani girma ne faɗi kawai, Allah ne, jejin Allah ne.
Sai iyayen da ka gani, sai iyayen da ka ji. Shi yasa Allah ya ce wa jannatin ardu has samawati wal ard. Fadinta shine ka hada sammai bakwai da kasai bakwai, shine zai baka wani abu na faɗin aljanna. Wannan ana maganan faɗi banda misaha na irin kuma shi tsayin aljanna ɗin kuma. Allah ka ba mu aljanna. To maza Allah ya ce duniya da abin da ke cikinsa faɗinsa bai kai faɗin wajen ajiyan bulalar mumini ba a ran tashin alkiyama. Wasamawati wal ardi ya ausa'u ma nara. Sammai da kasai ɗin nan suna da girma fiye da yadda muke gani. Wal qur'anu yuqribu ila al uquli ko yaqribu ila al uquli yukhadibu al uqul. Qur'ani yana mana bayanin kawai abin da hankalinmu zai gani ne, amma ba yana gaya mana abin da haka ba ne. Yana gaya mana ne bi kadri ma yafhamuna, gwargwadon yadda za mu fahimta. Wa illa fa ardul jannati la yuqasu bi ardi samawati wal ardi. Amma idan ba haka ba, irin abin da ya tabbata faɗin aljanna ya fi ƙarfin ma a kiyasta shi da faɗin samai da kasai. Dhukira anna aljannata lamma khalaqaha Allah qala laha imtaddi famtaddat. Labari ya zo, khabar, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, yake ce mata ya aljanna, aljanna ta amsa, yace imtaddi, tafi kawai yanda kike so, ma'ana ki ta budewa. Aljanna tana bin umarnin Allah da ta shekara guda tana budewa, tana ta wangalewa fa, tana ta faɗi, sai ta shekara guda tana yi. Bayan ta shekara guda Allah ya sake ce mata ya aljanna, ke aljanna imtaddi, ki sake budewa. Aljanna ta dinga faɗi kawai a cikin sararin Ubangiji. Bayan ta sake shekara guda Allah ya sake ce mata ki faɗi, ta sake faɗi. Sai sannan sai aljanna Allah subhanahu wataala ya ce mata ta yi budewa. Sai take cewa ya Ubangiji, ila madakam, wai har izuwa ina ne kan zan yi faɗi ɗin nan ne? Shekara guda an ce na yi ta faɗi, na yi ta faɗi, ba sakan, ba awa, ba minti, kawai cin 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 fage kawai take yi. Kai, lamarin Allah sai Allah. Mutum malam, kai kanka ka kwatanta wani abu ɗaya a nan duniyan nan, ka tashi ka je ka jeji. Idan baka san jeji ba, bari in gama wani ƙaramin jeji, jejin Falgore. Ka je jejin Falgore kai kadai. Idan ka je jejin Falgore a shiga da kai, ko da moto ne ka je kai kadai, wallahi zuciyanka zai na bugawa, domin za ka gane cewa a nan fa aka yi wasa fa zan iya bata ba haka kawai, tsaban tsaban fili hin bace. To kai ba jejin Falgore ba, akwai manyan jeji a duniya. Je ka jejin Yankari mana, za ka ga irin malakutu na Ubangiji, ajaibu na Allah. In ka shiga jejin Yankari na nan cikin Yankari Games Reserve na Bauchi ko, za ka ga irin abubuwan da hankalinka sai ya kusa ya buga. Za ka ga wani tsauni ne yadda ka san dutse, amma zallan bishiyoyi ne, zallan bishiyoyi ne. Kuma za ka dinga ganin halittan Allah iri da kala. Kuma wanda bai je ba a cikin ku, ina ba shawarin ya je jejin Yankari ya gani. Idan ka shiga jejin, bayan ka shiga jejin kana ganin ka shiga, to sai ka sun ce maka wai ka zo bakin jejin ne, domin jejin yana da hanyar da zai da kai Kamaru daga Bauchi nan. Amma idan kana so ka shiga jejin, sai ka sake ɗaukan motoci a shiga da kai cikin jeji. Ita ma za ta kai ka iyayen da moto zai je ne. Daga nan kuma sai maharbi, kai kuma ka san ba maharbi ba ne. Za a kai ka rijiya ɗaya mai ƙofofi 109. Rijiya ita ɗaya ce rijiyar, amma tana da ƙofa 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 har guda 109, wanda an yi ta tun a zamanin da. Za ta kai wajen da kai da kanka za ka ce a tsaya daga nan a koma. Wannan fa kuna tare da mutane ne. Duk da haka ba za ka gane malakutu na Ubangiji ba. Da Allah ka yi ƙoƙari haka wata ranka hau jirgin sama ka buɗe windo ka leko. Ai gaskiya ne, kana so ka san malakutu ne. To ko baka buɗe window ba, in ka leƙa wallahi nan za ka gane cewa ashe gaba ɗaya duniyan nan 'yar takuri ne, 'yar kuri ce. To kai ɗin kuma me yake nan in har duniya haka take? Shi yasa aka ce wani malami ba sakwacewa ya hau jirgi, sai aka zo, ka san an hau jirgi kafin a tashi, wata za ta tashi ma'aikaciya hakan nan, in baturiya ce baturiya, in balarabiya ne balarabiya, in bahaushiya ne bahaushiya. Sai ta tashi ta ce a jama'a, yanzu an hau jirgi za a tashi, To ina dan muku umarni da shawari da Allah kafin ku tashi akwai abubuwan da za a koya muku emergency. Idan sun faru, ko da jirgi yayi kaman zai tashi, yayi kaman zai faɗi, ga da barbarin da za a yi a fita. Sai ce to kira ji yana wani dabara ne. Sai aka ce wai ku bugi kasan siddinku, akwai wani riga zai fito, sai ku ɗan kama rigan ku hura mai iska yanda a sama bara ka faɗi da wuri ba. Ya ce aha, ya ce tun da aka bari aka tashi ka dabara ya ƙare, an bari yadda aka tashi sama. Ya ce to wani dabara ɗan adam zai bayan an tashi sama? In dai kuna so bi dabara a koma ƙasa tukunna. To haka tsarin Allah yake. To Allah yana da malakutu wanda wallahi wani malakutun ya fi ƙarfin su fa. Turawan kansu suka ce akwai malakutun da suka ji zallan gas ne a ciki. Duniya ce amma zallan duniyan gas ne, gas ne zallan duniya. Ko sakan ɗaya ba za ka yi ba za ta ƙone ka. Akwai kuma duniyan da zallan guguwa ne kawai a cikin duniyan, kawai mai ƙarfin gaske, kana takawa ka tafi. To akwai irin abubuwa wanda yake ajaib ne na malakutu. To kuma jirgin nan fa gaba ɗaya fa iya gajimare yake, sai ka je gajimare ka gane ashe sama ma ba a ma fara ba. Ashe gajimare kamar wani ɗan wada ne a jikinmu, gajimare ɗan nan nan ne. To daga nan ne kuma fara a fara shiga malakutu, ba a je ko ina ba. Daga gajimare ne da ka fara tafiya. Nan ne iya level ɗin rayuwar ɗan adam za ta kai daga kawuce nan ɗan adam kawai ba zai rayu ba, ba zai iya numfashi ba ma. Saka lallai mu sallama wa Ubangiji. To da Allah ya ce wa aljanna, ke aljanna ki ƙara faɗi, ina so ki ƙara faɗi. Ta ce ya Ubangiji, faɗin da kace ne har zuwa yaushe ne kan zan yi ta yin faɗi? Allah yake cewa imtaddi qadra sa'ati rahmati, qadra sa'ati rahmati, so nake ki ta buɗuwa. In za ki iya ki kai gwargwadon yadda nake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay, ki faɗin da zan ga komai in zan mai rahama zan iya ba a cikin ki. Wa rahmatullahi tabaraka ala laysa laha nihaya, shi kuma Rahman Allah bata da iyaka. Fasaratil jannatu laysa laha nihaya, shi yasa har yau aljanna ba ta da gaba, ba ta da iyaka. Shi yasa zaka ce maka kawai kafin ka in ka doso aljanna kamshin ta ma fa kai tafiyan shekara 500 kamshi kawai. Kaga a duniya duk kamshin da ya kai ga zaka iya tafiyan awa ɗaya kana ji dai kashe ka, ya zama guba. Amma na aljanna ya ka tafiyan shekara 500 kana jin wannan kamshin. A ce wai daga nan an zuba wani kamshi za ka yi tafiyan awa ɗaya kana jin kamshin. Allah a duniya ya kashe ka. Dan daga kwari ma sun faffaɗi masu taurin kai, balle kai dan adam da kana da huhu da yake da ya kawai zai tsaya. To amma aljanna saboda izza da a yi tafiyan shekara 500, 500 ɗin nan na mala'iku ne, na doki ne, na kafa ne, Allahu alam. Ana jin kamshin aljanna. Allah ka taimake mu. To shi yasa aljanna ba ta da gaba. Kullu man yaskunu aljannata ja'ala Allahu wa iyyakum minhum. Duk wanda zai zauna aljanna Allah ya sanya mu ma mu dace da ku. To zai zauna ne a tsakiyar aljanna ba a bakin gaban aljanna ba. Amma taraful janna, amma bakin gaban aljanna fala ya'lamuhu ahadun laysa laha tarafun, babu wani wanda ya san gefen aljanna sai Allah mahaliccin aljanna, sai mala'ikun da ya ba su dama, sai annabinsa da ya sanar da shi sallallahu alaihi wasallam. Tilkal jannatul wasi'atu sari'u ilaiha bil amali salih. Wannan aljanna mai girma da Allah yan uwa mu tashi mu yi ƙoƙari wajen neman aljanna, Allah ka ba mu. Amma fa sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Duk wannan abin da muka yi na aljanna da fadinta da girmanta ba ma kowa mun yi ba, mun yi shi ne ga wanda suke jin tsoron Allah. Can wutan jahannama Allah ya ce uiddat lil kafirin, nan kuma uiddat lil muttaqin. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah. Su waye ne almuttaqin? Allah sai ce almuttaqina su ne alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i. Su ne wanda suke ciyarwa a lokacin da suke cikin wadata. Idan ya samu dukiya zai ta bishasha kowa ya samu. Wad dharra'i, in ya shiga cikin kunci ma ba zai daina ciyarwa ba, zai ci gaba da bayarwa. Allah ka samu ne.
Wannan sifa ne na masu tsoron Allah wanda sukan bayar haka da gansu a cikin sahabbai. Idan manzo Allah ya ce a kawo dukiya a yi wa Allah hidima, ruwaya suka ce wani sahabin zai je ebo dabino a hannunsa ne ya zo ya zuba, shi iya abin da zai ci kenan, to ya kawo ya haƙura. Wani kuma zai je ya ebo a moɗa ya kawo, wani zai je ya ɗauko kwangir ya kawo, wani ya ɗauko buhu ya zuba, wani kuma idan ya tashi sai ya yi mangala mangala tukun ya kawo. To da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi duka in sun bayar Allah yana karɓa. Amma Allah yana fifitawa ne lil muttaqina, ga wanda ya ikhlasi dan tsoron Allah. Shine Allah ya ce to wa'innan su ne yunfiquna fis sarra'i, sukan ciyar a cikin tsanani ai sauƙi, wadda ra'i da kuma kunci. Shi wannan dibaki ne lafzi, ma'ana ana samun fis sarra'i wadda ra, wato wal kazimin al gaiza. Kuma sannan wanda za su shiga aljanna wanda ake ce musu muttaqina, bayan suna ciyar da dukiya kuma suna da damke fushi. Idan mutum ya ji fushi sai ya haƙura, ba zai nuna fushin ba, saboda yana so fushin kar ta yi tasiri. Wal afina anin nasi, wanda za su shiga aljanna su ne masu wannan sifa na uku, su ne masu yafiya wa mutane. Bayan ya yi fushi kuma zai zo ya yafe, bayan kuma sun yafiya, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Wannan shine sifan manzon Allah. Hadisin Annabi sallallahu alaihi ya tabbata, wani sahabi ya zo ya samu Annabi, yana zuwa ya tsaya a gaban ma'aiki, ya ce ya wane, ya kama suna Annabi, na zo ne ka bani daga cikin dukiyan da Allah ya baka, kai ma ai dukiyan ba gada kai ba. Kai mutane ka ji ba. Manzo Allah sai ya ce to, Annabi ya eba ya bashi, ya eba ya bashi. Annabi ya ce wannan da na baka ya maka? Sai ce gaskiya ni bai mun ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba fa bayan wancan jafa'in ya ƙara wata jafa'i. Mai bayarwa mai kyauta, mai bayarwa da ƙarawa, ya baka ya ƙara ma, kuma ya ce maka ka ce wai kai wannan bai maka ba. To sahabbai wancan maganin bai fusata su kaman wannan ba, don Annabi bai taba kyauta ba, ba a razana ba. Amma ga wani kuma an mai kyautan da ya kamata mutum 10 su gode, shi kuma ya ce wai bata masa ba. Sai duk fuskan sahabbai ya nuna. Manzo Allah har sai da ya gani a fuskar su. Bari ku gane yadda sahabbai suke da manzo Allah. Wannan kalman sahabbai sun fi 100 suna jiran ya matsa ya bar wajen su bi shi su kashe shi. Sai da ba a yi wa Annabi wasa, ba a wargi a wajen manzo Allah. Kawai shikenan Annabi da ya gane haka sai ce kai tsaya to kakka tafi. Jirani. Annabi ya shiga ya ce duk abin da ke gidansa a ɗebo. Ya sa aka ɗeba, Annabi sai ya kira shi ya shigo zaure. Ya ce zo ka ɗeba. Duka wannan nawa ne? Annabi ya ce duka naka ne. Sai ya yi murna. Ce na gode, na gode. Ya ce yanzu na baka ya maka. Ya ce haɓa Annabi wannan ya min, waye zai ce wannan bai masa ba in ba butulu ba. Annabi sai ya ce to wannan kalmar nake so in ji ka faɗa in ka fita. Domin kaga sahabban nan nawa sun ɗauki wani abu a cikin ransu a kanka, in dai ka tafi a haka ba za ka dawo ba. Da aka koma waje manzo Allah ya zauna, ya ebo kaya kinkin kimkim, kowa yana kallon sa, sahabban Annabi. Kawai shikenan sai manzo Allah ya ce a'a, yaya gashi nan dan uwanku mun je mun ƙara bashi kyauta, he murna yake. Annabi ya ce zo mana, yaya wannan kyautar da aka maka? Aka ce haba ya Rasulullahi, waye zai karɓa wannan kyautar ya ce ba masa ba? Annabi ya mini, ya mini, ai in ba butulu ba bai isa ya ce wannan bai masa ba. Sai Annabi ya ga sahabbai suna murmushi, Annabi ya ce to haka nake so. Kuma wallahi da ya bar wajen a haka da ya mutu. Ka duba fa sahabban nan, kawai fa yaƙi ake, aka ce musu an kashe Annabi, suka dinga kashe kansu ba sani ba. Kawai mutum yana yaƙi da maƙinsa kawai sai ya juya burma ma wani wuƙa ma bai ma san waye kashe ba. To wannan shine fa manzan Allah. Shi yasa kwanciyar hankalin duniya shine a daina zagin Annabi. Turawa da suka fahimci cewa in an taɓa Annabi babu control, sai suka rubuta a doka ne daga yanzu ‘yancin faɗin baki banda manzan Allah. Za ka iya faɗin wani zai iya tafiya ya saka riga a Turai sai ga rubuta fuck you Jesus. Kun fahimci magana? Zagi ne, amma kuma zai rubuta yana yawo. Amma suka ce sun fahimta da wani zai kwatanta zagin fa Annabi Isa yi, amma har a addinin Annabi sun gani suna dariya. Amma da wani zai yi ganganci ya sa na manzo Allah, wallahi ba zai cire rigan ba, sai da a cire masa.
Wallahi ko a cikin Turawa ne, wallahi sai da cire masa. Kun manta wanda ya zagi ma'aiki a wani gari, ya yi rubutu ya ci mutuncin ma'aiki, Turawa suka ɗore mai gindi, aka ba shi tsaro kusan shekara 27, suka ɗaga shi ma daga ƙasansa, aka ba shi mahaukatan tsaro. In zai je wajen taro sai yadda kasan shugaban ƙasa haka ake masa tsaro, saboda wai su a wajensu ya zagi ma'aiki, sun san cewa wanda ya zagi annabi dole sai ya mutu. Shugaban ƙasan Iran a wannan lokacin ya ce duk wanda ya kawo kansa yana da dala miliyan 1. Duk wanda ya kawo musu kansa. Ya sanar a duniya. Har shugaban ƙasan ya zo ya rasu ya bar duniya. Wani yaro ne ya zo yana karatu sai ya karanta cewa akwai wani a ƙasa kaza ya taɓa zagin manzan Allah, ya zagi annabi. Sai ce a to ai ni ƙasan nan je karatu. Kawai ya tafi ƙasan karatu. Shi zagin ma an yi ba a haife shi ba. Kwanan nan ne ba abin bai fi shekara 3 ba. Wallahi ya zo an kira shi ya zo conference yana gabatar da takarda. Yaron nan shekarun zagin ya girme shi, kawai sai gashi ya hauro kan mimbarin. Da ya hau kafin sa ankara ya huhuda shi, ya sassoke shi, ƙarshen sa mutuwa ne. Yaron aka kashe shi, ya yi shahada. To ka san cewa shi taɓa annabi Muhammadu ba zai yi ba. Taɓa annabi dangerous ne. Ai shine labarin jiya da muke faɗi, wanda ya harba wa manzon Allah majaujawa. Kafin ya harba wa manzon Allah majaujawa, bayan ya harba majaujawan sai ya zo da wani mashi, sai ya zo wa annabi ta baya. Yana zuwa wa annabi ta baya kawai sai ya zo. Sai ya ce ya Rasulallah. Annabi ya juyo. Ya ce anabnu kami'a hosaha min ibn kami'a. Ga ma shi zan harba ka karɓe ta daga shi ɗan kami'a, shi ya faɗi kansa. Tsabar rikicewa da annabi ya juyo kawai sai ya razana, sai ya hurga mu wani. Ka san annabi marra'ahu badihatan habahu. In ya juyo ya fi ƙarfin ka ga wato haba sallallahu alaihi wasallam. To da ya juyo ya kalle shi kawai sai ya razana, sai ya harba wani, sai ya na kashe shi, na kashe shi. Wani sahabi ya shahada. Annabi sai ya juyo sai ce kai Ibnu Kami'a, sai ya ce ha, sai kalla annabi kuma. Annabi ya ce to Allah ya kame ka. Tunda annabi ya gaya mai wannan abun, shi gaba ɗaya yaƙi ake, amma hankali shi na kan kalman Allah ya kama ka. Ya ce Allah ya sa wani dabban sai kama ka. Sunan shi ba Ibnu Kami'a ba, dama sunansa kenan, sunan yana daidai da haka. Ya ce aqma akallahu ya Ibnu Kami'a, Allah ya kame ka. Tun daga nan yana gani yana cikin tafiya wani dabba hey ta zagawa yana neman shi. Shi yana ganin dabban amma mutane sai su ba su gani ba. Dabban yanzu ya lashe baki ba ka ce kai Ibnu Kami'a ba ne. Wala haka dabban nan ya zo ya ja shi a cikin mutane ya lashe shi. Ana gani dabban yana taɗe shi, ba wanda ya je ƙwace shi. Dabban ba kalan gani ba ne. Haka wani ya zo ya tofa wa ma'aiki yawo, yawun ta koma masa, don annabi madubinka ne. In kaga mutum yana aibata annabi, sifar sai yake aibatawa, ba a aibata manzan Allah. Tasubbu muzammaman wa ana Muhammadan. Yana zuwa ya zo gaban ma'aiki ya tofa wa ma'aiki yawo a cikin mutane, sai ga yawon a fuskar shi, yawon ta zama masa tautau ta kashe shi. Wani ma ya zo gaban manzan Allah ya faɗi munanan maganganu, annabi ya ce Allah ya sallada wani dabbansa a kanka. Ya ce ɗan Abu Jahal ne. Ana tafiya, ana tafiya, ya shiga cikin karabka za a tafi Yemen. Duk yadda aka ji Abu Jahal ya ce ku taimake ni ku tare min yaro na, dan Muhammad ya mai baki, wallahi zai mutu. Haka inda ai bacci sai an sa shi a tsakiya. Amma haka suna zaune Allah ya sa musu gyangyaɗi, suna gani dabba ta zangaro wata irin wato mai ƙwamborai ta zo ta tsallake su ɗaya bayan ɗaya. Sun ci sa'a na ce da ba su yi baccin ba, wallahi da ba tsallake su za ta yi ba, ɗaukar su za ta yi ciran ciran. Amma he da ta zo kan shi ta wawushe shi ta daka mai wawaso, dan shi kaɗai annabi ya nuna to shi kaɗai za ta ci. Ta yi kalace a gabansu tukunna ta tafi, ta yi kace-kace da shi. Shi yasa manzo Allah sallama yana da daraja. Mu yi ƙoƙari a matsayin mu na musulmai mu kare kiman manzo Allah, kuma mu kiyaye harshen mu. Duk abin da ka san an ce na annabi ne to ka tuba, babu ruwanka. Kar ka zo ana jayayya da kai akan martaban annabi, an ce annabi ya ga Allah, kana ce kai ƙarya ne baka yadda ba. Kai a waye?
Allah sauƙi. Allah ke cewa wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son wanda in sun yi fushi ma kyautatawa suke yi. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
To insha Allah za mu amsa tambayoyi. A tafaddal mana shi. Za mu amsa tambayoyi kasancewar gobe muke fatan rufe tafsir. To za mu iya ƙoƙari mu amsa tambayan da suke hannunmu. Gobe ma kafin mu shiga karatu za mu amsa wasu, saboda muna da jawabai da muke so mu gabatar wa'inda zai zamto su ne fatiha a khatima na wannan shekara. Allah kuma ya karfafe mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuma wannan aikin muna yi wa Allah ne, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum, da fatan Sheikh ya sha ruwa lafiya.
Almajir.
Tambaya ta ita ce, menene hukuncin ɗan kasuwan da idan kaya ya tashi nan take zai ƙara kuɗi, amma idan kaya ya sauka, idan kaya ya sauko sai ya ce sai ya sayar da tsohon kaya kan sai kaya tsohon kaya.
Ba ruwan shi. Wannan yana jawo kansa tsiya, kuma bai tausaya wa al'umman annabi Muhammadu ba, kuma shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah yake cewa Allah yana son bawa mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi idan zai sayar. Wani ya ci abin da yake ta kawo gobara a cikin kasuwanninmu, ba baki muke mai 'yan kasuwa ba, amma sun nuna rashin tausayi wa al'umma annabi. To ko da ka yi ji tausayin, in dai ba kai wulayenka ta kai ba ne, haka kai ma in gobaran ta zo ta kona shagonka ba inda kai ya kai haƙuri. Amma an ce akwai wani babban bawan Allah wata rana yana zaune aka ce ana gobara a kasuwa, kowa na fita ce shi banda shagon shi wallahi. Kasuwa guda tana konewa da shagonka a ciki, ka je ka gare ta, la ba zai je ba. Shi ya san ya ba wa Allah haƙƙinsa, Allah ba zai ci nasa ba. Kuma wallahi aka je haka duk layin su sako ne, shi kuma nashi tana nan kyan, yana fidda zakka kuma yana kiyaye haƙƙin Allah, baya cin riba, baya zaluntar talakawa. Saka shawari wannan dan kasuwan nasiha za a masa, ya tausaya wa al'umma annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce duk wanda bai tausaya ma al'umma na ba, Allah kakka tausaya masa. To kaga wannan addu'a fa mai hadari ne fa, annabi ne addu'a, ba wani malami ba ne ko wani ustazi, annabi ne addu'a. To sai mu kiyaye wannan addu'a, Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, da fatan Sheikh ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A tambaya na shine, a garin da nake idan aka ce gobe sallah a garin ba a yin sallah sai washe gari.
Na'am. Na'am.
To amma akwai izala a garin suna yin sallah. To malam, zan bi yan izalan ne ko kuma zan jira washe gari in sallah da mutanen gari?
Alaikum salam, ranka dai muna tafsiri ne. Eh muna nan, muna nan insha Allah. Eh muna nan insha Allah. Masha Allah. To na'am. Sake mai bata tambaya.
Na'am. Mai tambaya ce, assalamu alaikum, da fatan Sheikh ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum salam.
A garin da nake, idan aka ce gobe sallah a garin ba a yin sallah sai washe gari.
Eh.
To amma akwai izala a garin suna yin sallah. To malam, zan bi yan izalan ne ko kuma zan jira washe gari in sallah da mutanen gari?
Anya akwai garin da zallan izala suke sallah kuwa? Yaushe izala ta fito? A da Allah fa ku duba wannan tambayan. Ko dai dan izalan ne yake so ya isar da sako? Ai izala kafin ta zo akwai masallatai ko? Tsakan da Allah fa ko? To masallatan musulmai kuma suna yin sallah. Yawa dai. Dai gaskiya kafin izala akwai masallatai. To ban san dai garin da yanzu za a ce an juyin mulkin duk musulman sun koma izala ba. Saka musulmi ku fahimce ni, maganar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan fa muna kanta. Kuma dole sai sun gyara wannan abin. Duk wanda ya kafirta ka kakkabe shi sallah. Ba wani lumbu-lumbu. Kar mu munafince ku. Idan ka bi shi sallah a matsayin kai kafiri ne ko a matsayin mene? Wasu suka zo suka ce shi ai hadisin manzo Allah ya ce sallu ala man qala illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ayi sallah ga wanda ya ce la ilaha illallah, ayi sallah wanda ya bayan wanda.
Sai Shehu sai ya ce a manzo Allah ya ce man qala li akiki ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Annabi ya ce duk wanda ya ce ma wani kafiri, to kafircin ta koma kan wanda ya faɗa. In kai musulmi ne, to kaga ka san wannan kai ba kafirta shi ba dai, amma kafircin ta koma masa. Saka mu alhamdulillah mu muna faɗin la ilaha illallah. To idan dai ba masu kafirta musulmai ba ne a bisu sallah, nan ba laifi. Amma masu ganin ka mushriki dan bid'a, kai ma ka san bin su sallah babu wani abu a cikin sa. Allah ya taimake mu. Wannan shine saƙon da zan gaya masa. Duk da cewa sallah nafila ne ba farilla ba ne, akwai tazaran mil din da in ya kai na tafiya tsakaninka da yanda zaka je ba hi ka je ba, ka tsaya kai sallah a gidanku. Allah ya taimake mu.
Na'am, mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan ambasada ya sha ruwa lafiya.
Almajiri.
Malam, ina da tambaya, wai shin akwai mutazilawa a nahiyar mu ko kuma ba su nan yanzu?
Ai mu'tazilawa akwai mu'tazilan mu'tazilawa ma. Wannan zamanin me babu? Duk abin da ka sani na sharri a baya akwai shi a yau, da ƙarin wannan na bayan. Sai ka ba iya mu'tazilawa ba, aka samu ahmadiyawa ma wanda suka ce ba su yadda wai daga manzon Allah akwai wani annabi ba. Ma'ana bayan annabi akwai wani annabi, suna jiran wani annabi ya zo. Kaga wannan aqidan mu a wajen mu ba za mu yi ta ba. A wannan ba musulunci ba ne, wani sabon addini ne sunan shi ahmadiyya. Yawwa dai, ko ba haka ba? Domin muna mu na Muhammadu muke. Wanda ya ce yana jiran wani Ahmadu ya zo bayan manzon Allah, to kaga tsakan da Allah shi ma yana jiran addinin wannan Ahmadu ne. Ba mu ce masa ba kyau ba, amma dai mu ga namu na annabi Muhammadu. To idan har yana da ƙoƙari kawai ya haƙura da namu na Muhammadu din, ya je ya ɗauki wancan wanda zai fara yi. To a gasa aƙidu nan kaca-kaca wanda suka ce ba su yarda ma da Alƙur'ani ba, kwata Ƙur'anin ma ba su yarda da shi ba, kuma sun ce su musulmai ne. An ce nanin mun nan 1 over 3 ne, sai aka ana jiran akwai 2 over 3 da mu da mu je mu nemo. Aƙidun suna nan kaca-kaca fa malam. Ahmad Mu'tazilawa kuma su ba wasu ba ne wanda su kora sifofin Allah suke yi. Idan ka ce Allah as-sami'u al-basiru, ya ce ba su yadda ba, ba wani as-sami'u al-basiru. Shi dai Allah Allah ne, amma ba su yadda yana jin da as-sami'u ba, basaru da shauransu, wayannan sifofin ba su yadda da su ba. To akwai sifofin da Mu'tazila suke korewa wanda wannan sifofin na kuskure ne. Allah ya taimake mu.
Tambayar sa na biyu ce.
Sannan su kuma suna itikadin ba wanda zai shiga wutan jahannama ya fito. In ka kuskura aka kai ka wuta ba za ka fito ba, dawwama ne har abada, ko da musulmi ne. To kaga kuma mu muna da itikadin man kana fi qalbihi misqala dharra min al-iman sayadkhulul janna. Wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarran imani zai shiga aljanna. Na'am.
Tambayar sa na biyu ce, ya Sheikh, wasu hanyoyi kuka bi lokacin da kuke karatu? Na gode daga masoyinku Alhafiz Jibrin.
To hanyoyin da muka bi lokacin muna karatu, gaskiya ba muka bi wannan hanyoyin ba, iyayenmu ne suka bi. Sabida a takaicen abin da zan ce, wannan da mun san da tambayan da gobe kamata a amsa shi, saboda la'alla sai ya zamto kaman wani haske ne ga wanda za su yi tarbiya ma yaransu. Amma misali kaman babba wanda yanzu zai yi, kaga ai lokaci ya kure masa, sai dai ya kir'etin wasu hanyoyin na manya wanda la'alla shi yanzu muke yi. Tunda kaga hanyoyin karatu, ka buɗe ido ka tashi ɗakin mahaifiyanka Qur'ani ake karantawa. Kaga tun daga nan wani nasara ne na cewa ashe sai ka nemi mace wanda ta karanta Alƙur'ani, take da ilimin addini da za ta taimaki yaran wajen su yi karatu. Na farko kenan. Sannan bayan nan kuma ka fito kofan gida ba wasa ake ba, karatu ake na Alƙur'ani. Ana kuma karatun Ƙur'ani, ana gamawa kafin ka yi wayo an kuma karatun littafi. Za ka yi karatu bayan sallan asbahi, za ka yi karatu a ƙarfe 8 an tashi, za ka dawo ƙarfe 9 a zauna da kai a yi karatun littafi zuwa 11 an tashi. Sannan bayan nan ka je ka shirya, ka sake dawowa bayan ƙarfe 2 an tashi zuwa ƙarfe 4 a yi sallah, a sake komawa har zuwa ƙarfe magariba, a je a yi wazifa bayan sallah da zikiri, a dawo da daddare a yi karatu zuwa ƙarfe 10. Idan kuma ka fara yin wayan da za ka iya fita, ka kai shekara 11 zuwa da wani abu, to a nan kuma sai ka fara yin iskali na dare, wanda duka wannan an yi shi akan neman Alkur'ani. Za ka yi iskalin dare, da dare za ka tashi ka shiga ɗau Alkur'ani. Lokacin ma tun nan yan bulo na jeji, a nan dai za ka je ka zauna, wani kana jin kaman tsutsa tsutsa ne ko menene a saman bishiya, amma za ka je ka zauna. Duka wannan tsari ne wanda su suka shigar mana. Har ka zo kuma ka koma boko, bokon ma kana yin ta baka bar addini ba. Kai in an dawo hutu ba hutu kake ba, makarantar bokon ma ka fi huta ka sharara. Sai shi karatu ne na syllabus, wannan kuma karatu ne na diddigi.
Shi yasa da muke mamakin kaga mutum ya je yayi karatun tukin tsaye, sannan bayan ya tuka a tsaye kuma wai ya ce wai mu da muka tsaya muka zauna a gaban bayan Allah suka lankwasa kafansu suka hidimta wa littafin, mu kuma muka lankwasa kafa muka girmama su, wai zai ce ɗaya ne albarkan abin zai yi? Ba zai yi ba. Wanda ya fahimci kawa'idi da akhdari da ishmawi a gaban malami mai albarka ya fi wanda ya je ya karanta askari muktasar a gaban marasa albarka, domin shi albarka na so yake yi. Allah ka taimake mu, Allah kuma ka bamu. Kuma har yanzu muna nan muna koyan karatu, mu ɗalibai ne. Allah ya bamu nasara. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ce nake da ita akan zakkan komayya. An ce ana ba da abincin da mutane suke ci kamar shinkafa, masara, dawa da sauransu.
Na'am.
Misali sai mutum ya fitar da kuɗi ya duba mabukaci ya bashi.
Ci gaba, ci gaba.
Na'am, ya duba mabukaci ya bashi madadin abincin. Shin hakan ba matsala ko kuma dole sai abincin zai bayar?
To hakika zakka idan ya shafi zakka na komayya, malamai sun yi saɓani ne wajen a bada kuɗi. Wasu sun ce a bada kuɗin, wasu malamai sun ce a za a fitar ne kawai a iya zakkan komayya, shine zakkan kayan abinci. An fahimce ni? Saka to idan dai mutum zai cire haƙƙin Allah daidai, to ni ina ga babu laifi yayi duba da wada'iyar lokaci. Wada'iyar lokaci zaka duba, amma wannan saɓanin malamai ne. Allah ya taimake mu. Saka idan saɓanin malamai ne, ikhtilafu ummati rahma, manzo Allah ya ce rahma ne saɓanin malamai. To saka wannan a babin zakka ne kawai, menene haƙƙin abin da ake buƙata, ka ba da haƙƙin Allah. In ka ba da haƙƙin Allah shikenan, Allah taimake mu. Amma saɓanin wanda ya san cewa ta yi zai bayar a araha, shi kuma yazo ya sayar da tsada ne, kaga wannan bai ba da haƙƙin Allah ba. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Amin.
Ya ce, malam, wata shawara za ka ba wa matasa masu zuwa neman kuɗi a nahiyar Turai?
To lallai muna tare da wanda suke zuwa neman kuɗi a nahiyar Turai. Misali muna tare da manyan mutane da yawa daga can, kuma mun kyautata musu zato, mun yadda da irin addininsu. Hasali ma wani lokaci akwai wani muna waya da shi, yana kira na mu yi karatu, sunan shi Sheikh Ahmad Tijjani, limami ne a ƙasar Amerika. Amma tun lokacin ina da uzurai mai yawa, amma duk lokaci ƙarfe tsakanin da rasa sai ya kira ni wasu ranaku, ko ina tafiya ina tuƙi sai ya ce dan Allah ka raka Allah ka tsaya, sai in tsaya. Muka yi karatu a cikin moto kuma bidiyo hakan nan. Yakan ce yana son ya ji kawai na gaban malami, he ya saka kyamara ya mata tsuguno yadda yake a gaban makaranta, kuma malami ne, dan gidan malamai ne asalinsa, kuma shi ma malami ne. To amma abin da zai baku mamaki, da nake bibiyar lokutansa sai na ga wallahi ya fi lokutan da yawan mu amfani da shi wajen ibada wa Allah. Da yawan mu lokutan mu ba su cika yi don bauta wa Allah ba, da yawan mu. Amma su kuma suna yi ne don bautan Allah. Za ka ga su a wazifa, in sun gama lazimi, in sun gama hidima alkur'ani, bayan aikinsu a gida kuma suna karantar da yayansu. Mu kuma a nan wane ne wanda ya fi ƙarfin naira miliyan 10 ma da zai na karantar da yaransa? Sai ka ga akwai wanda fa, bari in gaya muku wani labari, ji ta yi babanta yana karanta kuli alkafirun, ta fito ta ce ai ashe babanmu malami ne. Ba ta taba ji yana yi ba ne. Kawai sai ya ce Allahu akbar da ayi sallah, sai ya ce ko tsaya mu yi sallah, sai karanta fatiha ta ji yayi didi, kawai sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun, la ya karanto wajen ƙarshe ƙarshen dan kasa yana rikita yara. Ta ga babanta ya tsallake, ta ce kai wallahi babanmu malami ne, ya karanta qul ya alkafiruna, babanmu malami ne. Kuma wannan ba suka ba ne, abin da yake ishara shine nisan iyaye da 'ya'yansu. Kuma ina ga muku wannan fa daga cikin ɗalibanmu ne, daga cikin ɗalibanmu ne. Kuma kadiyar nan ta kai shekara 15. To saka ina nuna muku irin wa'in abubuwan, su wanda suke kasan Turai din da yawa suna ƙoƙarin shi addini. Amma shawarin da zan bayar a gurguje shine mutum kar ya manta da kansa. Duk inda kake kar ka manta da kanka, kar ka manta da kanka. Amma zan yi talkisin wa'innan shawarwarin daga cikin saƙon da za mu bayar gobe in Allah da mu shigar da shi. Allah ya taimake mu, Allah ka yafe mana. Insha Allah za mu takaita haka ko, saboda masu tambayoyin da yawa.
Wanda suka turo ba mu samu amsa ba, ai haƙuri, gobe kafin in yi karatu da kai na in karanta in amsa don mu samu saukin abubuwa ga baki ɗaya. Ga nan kuma manyan masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun halarci wannan waje, musamman Sayyidi Kagama, kuma ga Sayyidi Imrana wanda babban sha'iri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun so ba dan kasancewan tambayoyi da suka ɗaure mana wuya ba, a ce da su ma aka yi wannan, ya zama ya zauna ya mana wani jawabi, a yi mana yaban Annabi. To amma dai tunda muna da goron sallah akai akai, kun san akwai abin magana, amma ba mu so mu yi a Ramadana. To muna da sakukuna da yawa wanda za mu yi su bayan Ramadan, a shirya wa goron sallah masu ƙarfi in Allah ya yarda, daga wajen cikin Bauchi har wajen Bauchi, wanda mun shirya wannan goron sallah za ta zamo unique, sabon goron sallah insha Allah. To za mu nemi masu yaban Annabi, hatta alaramman mu zai zo ya gwangwaje mu da Alkur'ani, saboda karatun sa Alkur'ani jiya aka turo wani ya ce yana jin daɗin karatun. Ni musamman tangimin nan in yana yi ce an ba me sunan na farko ɗin nan, Abdulbasit ba ne. To Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda suka tsaya cikin wannan hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ganin yan uwa baki ɗaya, sai in Allah ya kai mu dai zuwa gobe za mu gabatar da wanda suka cancanta mu ci gaba da gabatarwa. Allah kuma ya yafi mana kurakuranmu, albarkan manzan Allah, albarkan Alqur'ani. Dukkan wanda suke neman addu'o'in mu Allah ya biya musu bukatunsu, albarkan la ilaha illallah wa rasulullah sallama. Akwai babanmu Malam Adamu, za mu mika masa abin magana ya mana addu'a insha Allah, insha Allah. Akramakumullah. Allah ɗan iya mana ma jawabi duka. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Ya iya magana.
Allah ya ƙara albarka.
Ya mana jawabi.
Allah ya albarka. Ce ne Allah ya muku albarka.
Allahumma amin.
Allah ya muku albarka.
Allahumma amin.
Jama'ar da ke nan, Allah Ubangiji ya yi musu albarka.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara mu a wannan guri da inda muke ɗin nan, wallahi Allah wannan gurin ya fi mana daɗi.
Allahumma Allah
Inda muka samu daɗin da ya fi wannan sai dai in mun koma ga Ubangiji kuma muka gaya mana rahama. To shi ne, amma Ubangiji Allah ya saka muku, musamman samari ku daɗa dagewa da Allah Sheikh muna roƙon ku, ku kuna cikin zamanai, ku ke ku roƙi samari su taru akan wannan.
Allah akbar. Allah Allah akbar. Aha. Masha Allah.
Wallahi wallahi babu alkhairin da ya fi wannan.
Allah akbar.
Muna roƙon muna roƙon ku Allah Ubangiji ya saka, Allah ya saka mu Shehu Tijjani da alkhairi.
Allah akbar. Allah. Amin, amin, amin.
Allah ya addu'arsa wajibi ne akan mu fa, inda muke sallah haka ya kamata.
Allahumma amin. Gaskiya ne. Haka ne.
Wanda yake son ka kaso shi. Mun gode musu, mun gode ma gida, Allah ya masa rahama.
Allahumma.
Allah ya gode, muna godiya wa mashehinmu.
Allahumma.
Allah ya kyautata kwanciyarsa. Allah ya ƙara daraja a gidansa.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara daraja a gidansa.
Allahumma amin.
Mu dai ba kada mu magana da yawa. Allah ya ƙara masa rahama.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara masa mun gani wanda muka gani mu dama ba yara ne ƙwarai a gurin shi.
Allahumma amin. Allah akbar.
Amma yarantan irin na irin da abin da Allah ya bashi.
Allah akbar.
Allah ya ƙara masa. Allah ya muku albarka.
Allah akbar.
Allah ya muku albarka.
Allahumma amin.
Allah ya
Allah saka da kai. Allah saka da kai.
Allahumma innaka sallata
Allah saka da kai.
sallata shaytana aduwwan lana mutlaqan ala auratina basiran bi uyubina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahu.
Eh, Allah Allah Allah
Allahumma anishu minna kama anastahu min rahmatika wa qannuthu minna kama qannattahu min afwika wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa bain jannatika ya rabbil alamin.
Allahumma amin.
Allahumma salli ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin.
Izzati amma yasifun. Assalamu.
Tun da ya dawo nan Miri, musamman malam ya tattaki muka.